Akan Alhikima Islamic Center kamar yadda aka saba. Alhikima Islamic Center a taƙaice wata santa ne da muke son mu gina, wanda ta haɗa babban masallacin Juma'a bene hawa ɗaya, da kuma makaranta ta Islamiyya, da gidan marayu, da ofis-ofis na sulhu, da kuma wato ainihin na sababbin musulunta, da labirari, da kuma wato hall wanda za a dinga tarurruka na addini, da ɗakuna inda za a dinga ajiye waɗanda suka musulunta su zo su yi koda wata ɗaya ko biyu su fahimci addini, su je su koya wa mutanensu. So da haka santa ce babba wanda muka tono aikinta. To amma alhamdulillahi, taimako na Ubangiji subhanahu wataala, ana samun ci gaba ƙwarai da gaske, wanda a yanzu ta mallaki filaye sun kai guda biyar, wanda guda uku suke haɗe, biyu kuma suke daban-daban. Mun sani fili na farko wani bawan Allah ne ya ba mu, ya ce mu gina masallacin Juma'a. Sai kuma aka ɗaga wani gida a gaban wannan filin za a sai da shi, muka ce to mu saya mana sai mu yi santa maimakon masallacin Juma'a kawai. Muka yi cinikinsa miliyan 25 bashi, muka karɓi bashin kuɗi muka biya. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara former gwamna na jihar Adamawa wanda ya wuce, Alhaji Umaru, Alhaji Muhammadu Umaru Jibrilla Bindo, ya biya mana, ya ba da miliyan 27, muka biya wannan filin ko muka fara aikin masallaci. Sannan muka haɗe kenan, muka rusa gida muka haɗe. Sannan daga baya wani bawan Allah ya saya mana filin makaranta kusa da wajen tsallaken wannan masallacin a bisa naira miliyan 22. Sannan wani bawan Allah kuma ya ba mu gida na marayu, filin da za mu yi gidan marayu, wanda har ya fara ginin ma ya ɗan dago, ya ba mu wannan filin a wannan anguwan a bayan wannan wato ainihin Alhikima Islamic Center. Sannan bana kuma Ubangiji ta ya kaddara akwai wani gida da yake yamma da masallacin. Sai muka ga ya kamata mu mallaki wannan gidan domin mu yi sauran gine-ginen santan gaba ɗaya a wannan fili na gidan, kuma mu ƙara faɗaɗa filin masallaci. Sai ya zama duk abin da ya shafi ofis da hall da labirari duk yana wuri guda ɗaya, makaranta tana gefe, gidan marayu kuma yana gefe, amma makaranta da wannan masallaci da sauran gine-ginenmu suna fuskantar juna. To Allah ta'ala ko ya sa muka yi cinikin wannan filin shi ma, ko wannan gidan, wanda babban fili ne da gini a ciki, miliyan 32 aka sayar mana. Kuma wasu bayin Allah guda uku suka biya wannan filin. Akwai mai miliyan 20 daga Abuja, wanda ya ba da miliyan 20 daga Abuja, akwai mai miliyan 10 daga Kano, akwai wanda ya ba da miliyan 2 daga Kano. Saboda haka wannan gidan shi ma mun mallake shi miliyan 32. So wannan shine abubuwan da filayen da muke da su kenan, wanda kuma sun ishe mu duk abubuwan da muke son mu yi a wannan santa ɗin. To sannan abinda wato inda aikinmu ya tsaya a yanzu kuma na ginin masallaci shine mun gama ɗakin na farko, mun ɗora gini har mun yi ɗakin na biyu, mun yi dome, sannan har mun yi ma minar, wannan dogayen abubuwan gaba ɗaya. Duk abin da ya shafi wato gini dai yanzu mun gama shi na masallaci kan, kuma beni ne hawa ɗaya, kuma saman ma ɗakin muka yi, ba rufi muka yi ba, kuma aiki ake mai quality. Saboda haka yanzu mun riga mun yi wannan aikin, abin da ya rage mana a masallaci kam sai dai abin da ya shafi filista da abin da ya shafi wato wayarin da sauransu, da ƙofofi da tiles. To kuma sauran ayyuka ma kuma insha Allahu za mu tinkare su a ci gaba da yi. Mun samu taimako kuɗaɗe da yawa daga lissafin da muka yi na bara a nan wajen lokacin da muke rufe tafsiri, muka faɗi taimakon da muka samu. To daga wancan lokacin zuwa yanzu mun samu taimakon kuɗi naira miliyan 73,835,782. Shine taimakon da aka samu daga bara zuwa bana. Kuma kar mu manta, a bara dama mun ce muna da balance a akawun ɗinmu naira miliyan 17,580 da wani abu. So inda za a haɗa da wancan na baran zai zama miliyan 91 da wani abu kenan. So abin da muka kashe a aikin da muka yi, mun kashe naira miliyan 50,472,626. Abin da aka kashe wa masallaci naira miliyan 50,472,620 da Da 26. In ka haɗa da kuɗin wancan gidan miliyan 32, kaga zai baka miliyan 86, miliyan 82,472 da naira 626. A yanzu a akawun ɗinmu muna da miliyan 8 da dubu ɗari tara da arba'in da shida da naira 75. Wannan shine abin da yake a akawun ɗinmu a yanzu haka, 8,946,000 da naira 75, wato kusan miliyan 9 dai kenan yanzu suna akawun ɗinmu wanda za mu ci gaba da aiki da su. Sannan kuma ƙofar taimako a buɗe take, a buɗe take. Wayannan kuɗaɗe da muka samu, gaskiya bayin Allah ne suke taimakawa. Wasu sun wato bayar kuma sai su ci gaba da ƙara bayarwa. Wani zai tura miliyan 2 ya sake turawa, ya sake turawa. Haka ake ta yi tun daga bara ɗin zuwa yanzu. Haka a can baya ma akwai wanda ma daga rufe tafsirin mu bara, kafin mu zo rufe tafsiri ya ba da miliyan 5 5 sau uku. Amma daga rufe tafsirin mu zuwa bana ya ba da miliyan 10 10 sau uku. Kaga shi kaɗai kawai ya ba da miliyan 45. To akwai wanda kuma ban riƙe ma lissafin yadda suke bayarwa ba. Shi yasa kamar yadda na faɗa bara, kusan mun daina tura takarda wai muna neman taimako. A'a, wanda suka ga ana aikin da kansu suke turo taimakon. Wani ya bayar ya ƙara bayarwa, ya bayar ya sake, wani kuma zai ji labari ya ce a tura masa account number sai ya turo taimako ɗin. To wayannan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Ƙofar taimako a buɗe take ga account number. Account name ɗin shine Alhikima Islamic Center Yola, shine sunan account ɗin. Number kuma, number account ɗin 000 5134995, 000 guda uku, 5134995, 0005134995. Wannan shine account number bankin, kuma shine Jaiz Bank. Jaiz Bank shine bankin. Saboda haka wannan shine account in kana son ka abin nan ka taimaka wato ainihin fi sabilillahi. Idan kana neman ƙarin bayani ko kana son ka san saƙonka ya isa, saboda babban saƙo ne, ƙanana kam ina ganin ba sai sun, amma akwai masu manyan ma za ga wani ya tura 500,000, wani ya tura fiye da haka ma ba mu san waye ba ne. To kila wani in ya tura yana so ya samu nitsuwa, ya ji cewa ko abin nan saƙonsa ya isa ko bai isa ba. Wani kuma kila yana son ya samu ƙarin bayani kafin wato ainihin ya tura kuɗinsa, saboda babban saƙo ne. To samu na a waya kuma yana wahala, za ka yi ta kira na a waya in dai ban san namban ka ba, kila ban ɗauka ba. To amma ga nambobin mutum biyu zan bayar wanda suna cikin kwamiti wato ainihin na Alhikima Islamic Center, kuma suna cikin project committee. Kamar yadda bara na yi bayani, muna da project committee mutum 11, muna da kuma board of trustees su ma mutum 11, da su ne muke wannan aikin. Duk abin da ake yi akwai mutum huɗu da suke ganin alert, kuɗi ya shiga ko an fidda kuɗi, za a zauna a tattauna me za a yi da kuɗi, ga abin da za a yi a fidda kuɗi, in an yi kuma za a rubuta report ga abin da aka yi da shi, sannan kuma a zauna a yi meeting a karanta duk ayyukan da aka yi, a rufe file a sake buɗe wani file ɗin. To ga mutum biyu daga cikin kwamitin wanda ƙila su in ka samu in ka yi wayansu za su ɗauka da wuri. Akwai Alhaji Abubakar Mai Labule, 080 69 83 24 20. Sannan akwai Alhaji Shu'aibu Dauda, 070 30 63 54 93. Idan kana son magana da ni za ka iya kiransu sai su haɗa ni da kai insha Allah. Wannan a taƙaice shine bayani akan abin da ya shafi Alhikima Islamic Center Yola. Muna fatan waɗanda suka taimaka ko suke ci gaba da taimakawa, Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi.